Nake magana. Tashar mu ta YouTube tana da daɗin kallo. DZ Hausa TV yau nake magana. Ya ina masoya fi.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da shiri mai farin jini wanda kuke so kuke ƙauna mai suna Daga Kannywood, shirin DZ Hausa TV. To yau ma ga mu da wani bawan Allah wanda wani ya san fuskar, wani bai san fuskar ba. To amma yanzu za ku ji sunansa da kansa, bacin ya faɗa mana sunansa sannan zai gaya mana takaitaccen tarihin rayuwarsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni dai sunana Salihu Abdulaziz Salihu, kuma an haife ni ne a Ƙofar Wambai. Na taso na yi makaranta firamare da sakandare.
To daga sakandaren kenan baka ci gaba ba kenan?
A'a, abin da yake faruwa shine a yanzu dai zan zana jarabawa ce ta ƙarshe wacce zan fita daga secondary school.
Ok, yanzu a secondary school kake? To wanne ra'ayi ne ya ja kanka ko kuma wanne dalili ne yasa kake son ka shiga harkar fim?
Gaskiya ni dama tun ina ɗan ƙarami ina sha'awar harkar fim, da yake a gida mamanmu tana sa mana fina-finai na Hausa. To gaskiya tun daga wannan matakin shekarun nawa na ji abin ina sha'awa a cikin zuciyata.
To wani dalilin kawai dai da kai sha'awar ka shiga a ranka shikenan kake son shiga, ko a'a kana ganin yan fim suna gina gida mai kyau, ko a'a suna hawa mai kyau, suna sa sutura mai kyau, ba wanne ra'ayin ne ya sa kai ma kake son ka shiga harkar fim ba?
A'a, ni ba wannan ra'ayin ya ja ni ba, saboda me ra'ayin da ya ja ni don nima in bayar da wata gudunmawa a cikin industry domin na faɗakar.
To kana so ka ce kai dai kawai ba neman kuɗi kenan ka shigo yi harkar fim ba?
A'a, ai ba za ka ce wai neman kuɗi ka shigo yi ba. Dole ai in za ka je aiki dole za a biya ka, amma me abin da yake faruwa shine in dai ka shiga masana'antar Kannywood, to dole za a san ka, duniya za ta san ka, kuma za ka samu abin duniya, kuma sannan za ka faɗakar, kuma za ka nishaɗantar.
Ok, to kana so dai ka ce ka shigo harkar fim domin duniya ta san ka?
To wataƙila kamar dai haka ne.
To yanzu aƙalla ba a ƙasar ba ka shiga kenan, kana cikin industry a yanzu haka?
Yanzu haka ina cikin industry.
Adadin fina-finan da kai za su kai kimanin guda nawa?
Adadin fina-finan da na yi yanzu za su dai kimanin kamar guda bakwai haka.
To za su kai kamar guda bakwai. Yanzu masu kallon ka, masu sauraron ka za su so su ji sunayen waɗannan fina-finan da kai guda bakwai.
Na farko akwai wani fim ana ce masa Gidan Man Shehu.
Ɗaya.
Sannan kuma na biyu akwai wani fim ana ce masa Aiman da Zara.
Biyu.
Sannan na uku ana ce masa Gidan Sarauta.
Na huɗu.
Sannan na huɗu ana ce masa title ɗin sunansa wato Girma Ya Faɗi.
Na biyar.
Na biyar, kai, gaskiya na manta.
Ka manta sunan na biyar ɗin kenan.
Na manta sunan na
To a cikin adadin waɗannan fina-finan da kai guda bakwai, wanne fim ne kai kake son fim ɗin a ranka?
Gaskiya Gidan Sarauta.
Ka fi son sa kenan.
Na fi son sa.
Wanne role ka taka a cikin fim ɗin Gidan Sarauta?
Gaskiya ni na fito ne a bawa.
Ok, bawa kai?
Na'am.
Bawa intacce mai magana ko a'a bawan da baya magana?
A'a, ni bawa ne ingantacce mai magana.
Ok, ka yi magana kenan.
Eh, na yi magana.
To shi wannan fim mai suna Gidan Sarauta daga wanne kamfani ya fito?
Wannan ya fito ne daga kamfanin Itiga Film Production.
Wanne jarumai ne a cikin wannan shahararren fim mai suna Gidan Sarauta?
Da farko dai akwai Malam Inuwa. Sannan na biyu akwai Ladidi Fage. Sannan na uku akwai Hafsa Sai Wata Rana.
To.
Sannan da akwai su Ƙazaza, sannan da su Shamaki.
To sai kuma wa kenan? Sai kai kenan.
Yes.
Tunda kai ma yanzu a yi a matsayin jarumi kake, kai ma kuma yadda ko jarumi ne yake ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood, to yanzu tafiyar ku ɗaya da shi, tunda kai ma gudunmawa kake bayarwa, ko ba haka ba? Kuma yanzu wayanne role ka fi so ka yi, na saurayi ko na ɗa ko na shaye-shaye ko na rashin mutunci ko na faɗa ko na cin mutunci? Wanne role ka fi so ka yi kai a karan kanka?
Gaskiya ni a karan kaina, character da nake so na fito a fim shine in fito misali a ɗan gidan talaka Tukur.
Ka fi gane kenan ka fito a salihi.
Eh, na fi gane in fito a salihi wanda za a dinga jin tausayi na sosai, na sha wahala.
Ok, ka fi gane wannan kenan.
Na fi gane wannan.
To a yayin da ka shiga gida ka fara harkar fim, ka je ka same su ka ce to ka fara ko kuma za ka shiga, wani challenge ka samu ga 'yan uwa ko ga abokai ko ga mutan unguwa?
Gaskiya ne wannan, na samu challenges sosai, don sabida challenges ɗina na farko da na samu gaskiya akan dai mahaifiyata ne. Kuma daga baya su ka san mata suna da wani abu, idan aka zo aka ce musu ai ƴan fim ga halinsu kaza kaza kaza, ana ɓata su. To su kuma ka san mata suna da saurin hawa.
Gaskiya ne.
To shi kuma babanmu da na je na tunkare shi da magana, ya ce to shikenan, ya bari zai yi bincike. In ya bincike.